Yanzu duk maganin tarin da zaka sha a duniya akwai giya a ciki. Bari in faɗa maka da Hausa ka iya gane. Duk maganin asma akwai giya a ciki. Me yasa? Saboda arna ne pharmacist ɗin. In suka zo haɗa, ba ruwansu da me haram me halal. Sai an haɗa wani quantity na alcohol. Don haka da ka sha maganin mura sai kai bacci, sai a ce yana sa bacci. Ƙwaya ka sha, ka yi marisa. Ƙwaya ka sha, ƙwaya ka sha, ka yi marisa. Yanzu jama'a, da muna da matasanmu da suka tsaya suka ƙware a kan chemistry, suka je suka yi biochemistry, suka yi physics, suka ƙware akan abubuwan nan, wannan quantity na alcohol, wannan adadin giya da ake sawa a cikin maganin tari da maganin mura, za su iya nemo wani abu da ya halatta, ko ba haka ba? Sai su kawo, sai su sa. Bari yi muku misali. Masu ɗorin karaya da masu kamun targaɗe da sauransu a ƙasan nan da muka ga sun haife mu, abubuwan da suke karantawa ko dai na shirka ne ko na surkulle. Haka ne ko ba haka ba? Sai ka ji mutum yana ɗorin targaɗe ko ɗorin karaya, yana kiran sunayen aljanu yana tofawa, shi ma bai sani ba. Da muka zo Gumi ya karantar da mu, sai muka ce to a cire wannan addu'ar tasu, amma a je a koyi ɗorin karayar. In aka zo sai a karanta ta Annabi.